Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, daga wannan channel namu mai suna Komai Duranka MMY. Muna godiya da irin ainihin kasancewa da kuke yi tare da mu da kuma sauraron shirye-shiryenmu. Yau kuma ga mu da bayani akan sirrikan wato kokamba guda 23 da mutane ba su sani ba, amma da sani ba. Wannan shiri namu zai kawo bayani ne a taƙaice dangane da ainihin muhimmancin kokamba ga rayuwar ɗan adam, ko kuma ce sirrikan kokamba guda 27 da mutane ba su sani ba. Hakika kokamba na da matuƙar muhimmanci ga lafiyar ɗan adam, musamman saboda sinadaran gina jiki da ke kunshe da shi, kamar yadda manazarta suka bayyana. Misali, wani bincike da aka gudanar kuma aka ainihin wallafa a shafin yanar gizo na Healthline ya nuna cewa kokamba na kunshe da waɗannan sinadarai: calories, protein, fiber, vitamin K da na C, magnesium, potassium da kuma manganese. Baya ga haka, masana sun tabbatar da cewa kashi 96 na kokamba ruwa ne, kuma ga kyakkyawan zato mai sauraro ya san yadda ruwa ke da matuƙar amfani wajen inganta lafiyar ɗan adam. Hakanan wasu masana da suka yi nazari kan amfanin kokamba a jikin ɗan adam sun ba da shawarar ga duk wanda ke son cikakkiyar fa'idar sa kan yi amfani da ita ba tare da ya fere ɓawon ba, saboda ferewa kokamba na rage ingancinsa ga lafiya sakamakon sinadarai masu yawan gaske da ke jikin ɓawon. Kenan idan aka fere ɓawon, to an zubar da wasu sinadaran kokamba masu amfani a jiki. Mai sauraro, mun san za ka yarda da mu cewa daga yawan sinadaran da ke cikin kokamba da muka ambata a sama da kuma yawan ruwan da ke da shi, ka san yana da muhimmanci wajen inganta lafiyar mutum. Yawancin kokamba zai ƙara wa jikin mutum ruwa. Tana da sinadaran da ake iya rage ƙiba saboda yawan sinadaran calories da take kunshe da shi, wato yake kunshe da shi. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ya masu sauraro, ga ainihin bayani akan waɗannan amfanoni guda 23 da muka ce kokamba yana da shi, ko sirrika guda 23 da muka ce mutane ba su sani ba dangane da kokamba. Amfani na ɗaya da kokamba yake da shi shine kokamba na rage ko hana ƙiba, wato teɓa. Kokamba za ta iya taimakawa wajen rage wa ko hana ƙiba ko teɓa ta wasu hanyoyi daban-daban. Tun da farko mun zayyana, wato mun yi bayani cewa tana ƙunshe da sinadarin calories mai yawa a cikinta. Bincike ya nuna cewa kowane kofi ɗaya na ruwan kokamba mai nauyin giram 104 yana ƙunshe da adadin calories 16, yayin da ita kuma kokamba mai nauyin giram 300 ke ƙunshe da adadin calories 45. Wannan na nufin cewa mutum zai iya cin kokamba ba tare da fargabar samun ƙarin adadin sinadarai da za su haifar da ƙiba ko teɓa ga jikinsa ba. Bugu da ƙari, masanan sun bayyana cewa yawan ruwan da kokamba ke kunshe da shi kaɗai zai iya taimakawa wajen rage ƙiba. Wato ɗaya daga cikin binciken da aka gudanar wanda aka yi nazarin wasu ɗalibai guda 13 wanda ya haɗa da wasu mutane su 3,624 ya gano cewa cin abincin da ke kunshe da ruwa sosai da kuma sinadarin calories na da matuƙar tasiri wajen rage ƙiba da kuma wato rage ƙiba a jikin bil'adama. Amfanin kokamba ko sirrin kokamba na biyu shine maganin ƙarancin ruwan jiki. Kokamba na ƙara ruwan jiki saboda yadda take ƙunshe da ruwa mai yawa a cikinta, ta haka kuma take maganin ƙarancin ruwan jiki. Cin kokamba na iya mayar da mutum, wato na iya mayarwa mutum ruwan da ya rasa sakamakon tsananin gumi ko zufa da ya fitar daga jikinsa ko wani aiki da ya gudanar.
Sirrin kokamba na uku shine maganin zafin jiki. Kokamba na magance zafin jiki. Yawaita cin kokamba na taimakawa wajen maganin zafin jiki. Hakanan shafa ta akan fata na kiyaye ta daga tsananin zafin rana. Sirrin kokamba na huɗu, fitar da sinadarai wanda suke masu illa ga jiki. Kokamba na da matuƙar amfani wajen tunkuɗo datti ko sinadarai da ka iya yin lahani ga jikinmu. Masana sun ce saboda yawan ruwan da ke cikin kokamba yasa take yin aiki kwatankwacin na tsintsiya. Idan da wato idan take inda take iyo, inda take iya yiwowa waje da dukkan sinadarai da aka yi wato da ka iya yin illa ga jikin ɗan adam. Sirrin kokamba na biyar shine ƙara ƙarfin garkuwar jiki. Kokamba na samarwa da jikinmu ƙaƙƙarfar garkuwa sakamakon yawan sinadaran vitamin A, B da C da take da su, wanda hakan ke haifar da rigakafin kamuwa da wasu cututtukan da kan kawo wa jiki hari. Sirrin kokamba na shida, samar da kuzari ga jiki. Yawan cin kokamba na samarwa jikinmu kuzari da annashuwa. Hakan nan ne ya sanya wani bincike ya gano kokamba na korar gajiya cikin gaggawa. Haka zalika binciken masana kan kokamba ya nuna cewa mutum zai samu cikakkiyar wannan fa'ida, musamman idan aka matse ruwanta aka haɗa da ruwan karas da na alayyahu. A taƙaice dai a samar da juice na waɗannan tsirrai guda uku da aka bayyana. Sirrin kokamba na bakwai, gyaran fata. Kokamba na samar da fata mai sheƙi, kyawu da kuma taushi, ba don komai ba sai don tana ƙunshe da sinadaran gyaran fata irin su magnesium, potassium da kuma silicon. Kuma hakan ne ya sa ta shahara wajen gyaran fata. Sirrin kokamba na takwas, ƙara lafiyar ido da ƙarfin gani. Matuƙar mutum ya juri haɗa kokamba cikin abincinsa, to ba shakka ya yi wa idonsa gata, saboda tana inganta lafiyar ido sannan tana ƙara ƙarfin gani. Sirrin kokamba na tara, rage haɗarin kamuwa da cutar daji wato kansa. Ga duk mai son rage haɗarin kamuwa da cutar daji, ya lazimci a haɗa kokamba a cikin abincinsa. Nazarin kimiyya da yawa da aka gudanar kan fa'idar kokamba sun nuna irin yadda take rigakafin kamuwa daga cutar daji. Sirrin kokamba na 10 shine taimakawa masu fama da hawan jini. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa waɗanda ke fama da cutar hawan jini kan samu afuwa matuƙar sun lazamci yin amfani da kokamba. Sun bayyana cewa sau da yawa suna ganin cewa cin kokamba na kawo daidaituwar hawan jini. Sirrin kokamba na 11 shine inganta lafiyar baki. Kokamba na inganta lafiyar bakin mutum kuma tana warkar da cututtukan da kan shafi dasashi. Sakamakon haka sai ta bar bakinka cikin lafiya da jin daɗi. Sirrin kokamba na 12, gyaran gashi. Sinadarin silika da ke cikin kokamba shi ke wannan aiki mai ban mamaki, inda yake sanya gashin mutum ya yi ƙarfi, ya yala-yala da kuma taushi. Sirrin kokamba na 13, maganin ciwon jiki da gaɓoɓi. Tun a farkon wannan shiri namu mun bayyana yawan sinadarai masu matuƙar amfani ga lafiyar mu da kokamba ke da su. Daga cikin su dangin vitamin da wasu sinadaran da ake kira minerals da turanci ke fatattakar ciwon jiki da kuma na gaɓoɓi da ka iya yin barazana ga jin daɗin jikinmu. Sirrin kokamba na 14 shine inganta lafiyar ƙoda. Wani nazari da masana suka gudanar kan kokamba ya nuna cewa cin kokamba akai-akai yana rage yawan wani sinadari mai suna uric acid da turanci, wanda ka iya yi wa ƙoda ko.
Ƙoda illa. Sakamakon rage yawan wannan sinadari a jikinmu, sai ya haifar da lafiyar ƙoda. Baya ga haka, kokambar na taimakawa wajen hana ƙodar kamuwa da wata cuta da ake kira kidney stone a turance. Sirrin kokamba na 15: taimakawa masu fama da ciwon siga. Mutanen da ke fama da ciwon suga na jin daɗin jikinsu yayin da suka ci kokamba. Masu bincike sun tabbatar da cewa ba komai ne ke sa hakan ba, sai dai kokamba na ɗauke da sinadarin hormone da ake buƙata, kuma yake da tasiri wajen yadda saifar mutum ke sarrafa wa tare da samar da sinadarin insulin. Sirrin kokamba na 16: rage sinadarin cholesterol cikin jini. Wani sinadari da ake kira sterols da ke cikin kokamba shi ke taimakawa wajen rage cholesterol mara kyau a jikinmu. Sirrin kokamba na 17: kokamba na magance ko hana ƙurajen fuska. Ba shakka kokamba na hana ƙurajen fuska yin tasiri a fuskar mu. Yadda za ka ga wasu mutane, musamman matasa, fuskar su ta yi muni ainun saboda ƙurajen fuska. Baya ga hana ƙurajen fuskar samun gindin zama, sai kuma tana sanya fuskar ta yi sumul-sumul abin sha'awa. Sirrin kokamba na 18: narkar da kitse. Ba shakka yawan amfani da kokamba na samar da ingantacciyar lafiya, kyan jiki da kuzari. Wannan dalili ne ya sa wasu daga cikin mata da suka san wannan sirri nata ke yawaita sanya ta kan fuskar su bayan sun reɗe ta. Ko ka san dalilin yin haka? Dalili a nan shine yayin da mace ta sanya kokamba akan fuskarta, kokambar za ta tsotse duk wani kitse mara kyau da ke tattare akan fatar fuskarta, saboda wasu sinadaran da kokambar ke da su da ke kawar da irin wannan cututtukan fata. Sirrin kokamba na 19. Sirrin kokamba na 19. Sirrin kokamba na 19 shine sakamakon wato shine maganin gajiya. Sakamakon ayyuka da zirga-zirgar mu ta yau da kullum, jikinmu kan yi nauyi ko kasala sakamakon gajiya da ayyuka ko sauran harkokin neman abincinmu ya haifar mana. Duk lokacin da ka fuskanci irin wannan matsala, kai tsaye, wato duk lokacin da ka fuskanci irin wannan matsala, kai tsaye nemi kokamba, kai tsaye nemi kokamba. Da zarar ka yi amfani da ita sannu kan hankali, za ka ji ka nemi gajiyar ka rasa. Hakan nan wani bincike da aka wallafa, wato wani bincike aka kan yadda kokamba ke iya korar gajiya daga jikinmu, an gano cewa ga duk masu fama da matsalar nauyin jiki, musamman lokacin da suka tashi daga barci da safe, to sai suke cin kokamba kafin su kwanta barci, da yardar Allah za su wayi gari ba tare da wannan matsala ba. Don kuwa jikinsu zai kasance garau, ba wani tsofanin gajiya ko nauyin jiki. Sirrin kokamba na 20 shine maganin warin baki. Wasu lokutan akan samu mutane da ke fama da wannan matsala ta warin baki. Idan da zarar sun yi magana cikin jama'a, sai kaga jama'ar da ke kusa da su na kawar da kansu saboda warin da ke fitowa daga bakin masu maganar. Kuma hakan ne ke sanyawa suke jin kunyar magana cikin jama'a. Ba shakka wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Ga masu fama da wannan matsala, sai mu ce albishirinku, don kuwa a yanzu za ku iya rabuwa da matsalar cikin sauƙi. Abin da za ku yi shine ku samu kokamba, sai ku ɓare ta, ku sanya ta cikin bakinku, amma ku tabbatar kun riƙe ta a daidai saman bakinku da harshe tsawon daƙiƙoƙi sakan 30. Bayan sakan 30 sai ku tofar da ita daga bakinku. Ku juri yin haka tsawon lokaci, da izinin Allah za ku rabu da warin baki. Sirrin kokamba na 21: gyara fatar fuska. Wasu daga cikin matanmu na da ɗabi'ar amfani da Mayukan gyaran fata waɗanda ke haifar musu da matsala, kamar yadda bincike kan irin waɗannan mayuka ya nuna. Amfani da kokamba zai iya gyara miki fuskarki ta yi kyau kuma ba tare da wata matsala ba. Yadda zaki shine ki samu kokamba, sai ki yayyanka ta, sannan ki ɗora akan wuta bayan kin zuba ruwa kanta. Idan ta tafaso, sai ki buɗe murfin tukunyar, sannan ki sanya fuskarki don ɗumin ruwan ya shafi fuskarki. Ki lazanci yin haka, mun tabbatar za ki sha mamakin yadda fuskarki za ta koma. Kuma abin farin ciki shine ba wata matsala da hakan zai haifar miki. Sirrin kokamba na 22: kokamba na ƙara ƙarfin ƙashi da sassan jikin bil'adama. Sirrin kokamba na 23 shine kokamba na taimakawa masu fama da cutar basir. To a taƙaice masu sauraro, wannan shine sirrikan kokamba guda 25 da Allah ya ba mu ikon kawo muku daga wannan ainihin channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Da fatan za a rinka jarrabawa, Allah kuma ya samu dace. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a shirinmu na gaba.